Assalamu alaikum al'umma, a daidai wannan lokaci ga mu muna wato ofishin 'yan sanda na shiyar farko da ke jihar Kano, inda kamar yadda kuka sani labari ya yi ta bazuwa cewa a jiya an kama guda cikin abokan aikinmu Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano dangane da wata takaddama da ta faru da aka ce wato babban darakta na ofishin gwamna mai kula da saukar baƙi wato protocol ya shigar da koki, wanda a yanzu haka Allah ya nufa cikin ikon Allah muna wannan zone 1 kuma an dai kila kawo ƙarshen wannan matsala. A daidai tare da ni akwai abokanin aiki, akwai oga edita Alhaji Abdullatif Jos da kuma shi kan shi wanda ake ta wannan takaddama domin shi. Bari mu ji ta bakin shi. Ibrahim Ishaq ɗan uwa na gama a ofishin 'yan sanda na shiya ta farko a Kano.
Yakubu Musa.
An samu beli?
An samu daidaito.
Na'am.
Tunda idan aka ce an samu beli kamar da takaddama a ƙasa kenan.
Na'am.
To kaga wannan ba za a ce an samu beli ba, sai dai a ce an samu daidaito, an fahimci juna, mai korafi ya janye korafinsa, ya fahimci cewa abin da yake zargi ba haka bane.
Na'am.
To shine kawai abin da Da farko yana zargin an ɓata masa suna, an ambaci ofishinsa, an yi masa abubuwa da suke yake jin cewar sun taɓa kimarsa ko wani abu mai kama da haka.
Mene ne aka kawo ka?
Kuma akwai wasiƙa bisa al'ada da muke karantawa a cikin shirye-shiryenmu na siyasa ta Imalu, wadda ita ce ya ɗauka cewar da shi ake. Ya ɗauka cewar da shi Imalu yake. Dalilin haka ya kawo ƙorafi gurin jami'an tsaro cewar an ɓata masa suna.
Yanzu ya
Mu kuma mun warware masa fahimtar cewar abin da yake zargi din ba haka bane. Ba a ɓata masa suna ba, kuma hasali ma dai Imalu bai ambaci ƙasar ba, ballantana a ce a Najeriya ne, bai ambaci jiha ba, ballantana a ce a Kano ne, bai ambaci gwamnati ba, ballantana a ce ba gwamnati ake magana. Ya dai ce ofishin DG protocol, zargin wasu badakaloli a ofishin DG protocol. Bai ce DG protocol na jihar Katsina, a'a na Sokoto ne, na Zamfara ne. Imalu duk bai yi stating wannan ba, kuma bai faɗi suna ba. To kaga babu hurumin da za a iya kama Imalu da hujjar cewar ga abin da ake tuhumarsa da shi.
Ka kwana a wannan waje, haka ne?
Haka ne.
Caji ofishin 'yan sanda na shiya. Wani zai ce daga zarar an kama mutum an kwana, mutum gwiwarsa za ta saraya kila irin wannan abu. Nan gaba ko dai ka ja da baya ko kai rara gefe. Kwana da irin kamun irin wannan zai saryar da gwiwa ko ya saryar maka da gwiwa?
Ai har ga Allah ya kawo sai dai in ce ƙwarin gwiwa na samu dalilin wannan abu. Ka san kowace gwagwarmaya ta rayuwa akwai matakai da ake iya kaiwa na fuskantar ƙalubale, wadda idan har ka sa yaƙini da cikakken imani cewar gwagwarmayar kake yi domin al'umma, to za ka iya fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubale akan hanya. To na sa a zuciyata cewar ɗaya daga cikin jarrabawa ne na irin aikinmu, akwai gaɓoɓi da dole za ka iya fuskantar irin waɗannan ƙalubale. To amma da tafiyar lokaci kuma gaskiya sai ta yi halinta, duniya ma ta fahimci cewar abin da watakila ake kallon ka da shi a baibai ba haka bane. Shi ne kwatankwacin abin da ya faru a wannan, kuma na ɗauke shi a matsayin jarrabawa ce wadda kowa yana iya fuskantar ta a cikin ƙalubale na rayuwa. Na sani cewar kuma watakila matakin wata nasarar ne da Allah shi kaɗai ya barwa kansa sani.
To muna godiya a wato Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, kuma muna jajanta maka tare da addu'ar Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya ƙara wato ainihin tabbatar da gaskiya a duk inda take.
Amin ya hayya qayyum.
Alhaji Abdullatif Abubakar Jos, kai ne wato ainihin guda cikin waɗanda suka yi ta kai kawo na ganin wannan ɗan uwa abokin aiki namu ya fito. Me aka cimma? Kila wasu za su ce janyewa aka yi, haƙuri aka bada, a'a shi ne ya bada haƙuri, a ɓangaren 'yan jarida ne muka bada haƙuri, me ya faru?
To alhamdulillah, mu gode Allah kuma mu gode duk wanda suka taimake mu da cewa shi ya fito lafiya, ba maganan ba da haƙuri ba. Saboda abun da ya faru tun da aka samu wannan takaddama tun jiya da aka ce a kulle shi akan petition da DG Rogo ya rubuta a wajen 'yan sanda na Zone 1. To za mu gode gwamna shi ma, saboda shi ma gwamna ya sa baki. Gwamna ya ce gaskiya shi bai san labarin batun farko, kuma an zo an janye, kuma an ba da haƙuri cewa irin abubuwa za a samu fahimtar juna.
Tsakanin 'yan jarida da masu gwamnati. Amma ba 'yan jarida ne ba da haƙuri cewa abun da ya rubuta ba daidai ba.
Ɓangaren ƙara ne suka ba da haƙuri.
Eh, suke janye karan da suke yi.
Yanzu an fahimci
An fahimci juna. Saboda gwamna ne ya tura wakilinsa, har ma wakilinsa ya zo nan wajen 'yan sanda na Zone 1, sai aka janye wannan korafi da aka kawo petition tun farko. To aka ce to an soke shi, yanzu za mu iya tafi gida da shi.
Abdullatif, kun fara zama mataki, kun fara hawa mataki na magabata a wannan aiki na jarida. Ana yawan ƙorafi dangane da cin zarafin 'yan jarida, irin wannan ɗan kamu na ɗan tsaiko, a taƙaita wa ɗan jarida aiki ko a wato ainihin kawo masa mushakka a aikin shi. Abdullatif, me za ku yi kira dangane da masu mulki, musamman 'yan siyasa?
Aji Yakubu, ya kamata mutane su sani cewa 'yan jarida baya gaba da kowa, cewa shi yana gaba. 'Yan jarida abun da yake yi, labarin yake fito da shi, ya sanar da mutane cewa gashi, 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 gashi. To tun da irin wannan yau fa in ka yi labari da 'yan jarida ya ji daɗi ba, ko kiranka ba zai, da 'yan siyasa ya ji daɗi ba, ko kiranka ce a dalla mun ji daɗi da labarin ka, godiya muke, wallahi ba za a yi ba. To gobe in ba su ji daɗi da wani labari ba, za a ce a kai baka da mutunci ne, kai baka da amfani. To jiya da na yi maka abin da ka ji daɗi baka ce komai ba, yau da na ga abin da baka ji daɗi ba za ka yi korafi. Abin da ya kamata mutane su san, ya kamata mu fahimci juna cewa in an samu wani abu a kira mutum, abin da ka yi min ya yi daidai. Saboda na farko, me ya kawo a ce sai an zo wajen 'yan sanda? Ka kira mutum, akwai abin da muna kira right of reply a jarida.
Wato a baka dama.
A baka dama kai maka fada naka.
Naka ra'ayi.
Kuma abin da muna magana kenan yanzu, ba magana abun ana kira abun da shi ya fada satire ana kiransa. Abun da ya yi a wurin ana kiran shi innuendo ne. Bai fada suna kowa ba cikin wannan labari.
Wanka ne.
Yawa.
Zaurance ne.
To bai kamata a ce akan wannan za a ce sai an kai korafi a je kotu ko wani. Ka kira wanda ka ganin cewa ya yi maka abin da ba daidai ba, ku fahimta juna. To in shi ya ce to ba za a fahimta juna ba, to za ka iya ka doka mataki na gaba. Amma ba ce ko saboda yanzu kenan an zo 'yan sanda ya kwana a nan jiya, da daɗi ba daɗi. Amma mun doki ko da kadara cewa aikinmu ne, kuma za mu ci gaba da fafata cewa ba zalunci 'yan jarida ba. Kuma na biyu, amana da aka ba shugabanninmu an daidai da shi. Shi ne aikinmu.
Muna matuƙar godiya, Alhaji Abdullatif Abubakar Jos, kuma muna fatan kada wannan wato ainihin mushakka ta dinga sa gwiwa ta saraya. Allah ya ba da sa'a.
Insha Allah. Amin.